Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin labaran mujallar Matashiya. A yau muna 16 ga watan Afrilun shekarar 2020. Ga cikakkun labaran tare da ni Ahmad Haisam. Ma'aikatar kiwon lafiyar jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta sanar da samun ƙarin mutane da cutar coronavirus ta harba a jihar, abin da ya kawo adadin masu ɗauke da cutar ke ƙara ta'azzara. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da al'ummar Kano ke shirin soma zaman gida na dole na tsawon kwanaki 7. Dokar da gwamnatin jihar ta ce za ta fara aiki a yau Alhamis ɗin daƙile yaɗuwar annobar. Rahotanni sun ce yanzu haka kayayyakin masarufi da suka haɗa da abinci sun yi tashin gwauron zabi a kasuwannin Kano, duba da yadda jama'a ke tururuwar sayen abubuwan da za su buƙata a tsawon kwanaki 7 da za su shafe a gidaje. Jihar Kano ta shiga sahun jihohin ƙasar Najeriya da aka samu ɓullar cutar coronavirus a makon da ya gabata. Daga jihar Kaduna kuma, an sallami mutum na farko da ya warke daga cutar coronavirus a jihar. Cibiyar killace masu cutar coronavirus ta jihar Kaduna ta ce ta sallami mutumin ne ɗaya sakamakon gwajin da aka yi masa har sau biyu ya tabbatar da cewa mutumin ya warke daga cutar. Ma'aikatar lafiya ta jihar ta ce wanda aka sallama na daga cikin mutane shida da suka kamu da cutar a jihar. Ta kuma bayyana fatan ganin sauran mutane biyar da suka kamu da cutar sun warke nan ba da jimawa ba. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufai da wasu manyan jami'an gwamnatinsa na daga cikin wanda cutar ta kama a jihar. Kwamishinan lafiya ta jihar Kaduna Amina Mohammed Baloni ta kuma yaba wa ma'aikatan lafiyan bisa ƙwarewa da sadaukar da kai da suka nuna a yayin aikinsu na yaƙi da cutar a faɗin jihar. Baloni ta kuma shawarci al'ummar jihar da su guji shiga cunkoson mutane tare da kula da tsafta da sauran matakan kariya, domin ita ce hanya mafi sauƙi na kaucewa kamuwa da cutar. Daga jihar kuma Borno, gwamnan jihar Babagana Umara Zulum ya jagoranci raba tallafin kayan abinci ga mabukata a jihar. Gwamnan ya jagoranci rarraba kayayyakin agajin a garin Gajigana da ke ƙaramar hukumar Magumeri. Sama da mata 6,000 suka karɓi tallafin naira 5,000 kowacce tare da turmin atamfa, yayin da maza magidanta su 5,000 suka karɓi buhun shinkafa da buhun masara da kuma lita 3 na man gyaɗa kowanne daga cikinsu. Akasarin mutanen da suka ci gajiyar tallafin 'yan gudun hijira ne da yaƙi ya raba su da muhallin nasu. A yayin gabatar da jawabin, gwamna Zulum ya buƙaci al'ummar Gajiganna da su kiyaye sharuɗan kiyaye lafiya tare da kaucewa taruwar jama'a a daidai wannan lokaci da ake fama da annobar cutar coronavirus. A ɓangare guda kuma, gwamnan ya ziyarci sojojin da ke yaƙi da masu tada ƙayar baya a yankin domin ƙarfafa musu gwiwa. Kawo yanzu coronavirus ta kashe mutane aƙalla 11 a sassan Najeriya, kamar yadda alƙaluman hukumar yaƙi da cututtuka ta ƙasar suka nuna, yayin da jami'an tsaro suka salwantar da rayukan mutane 18 a cewar hukumar da ke kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa. Hukumar ta bayyana hakan ne a cikin wani rahoto da babban sakatarenta Toby Ojukwu ya sanya wa hannu tare da rabawa manema labarai a birnin Abuja. Takardar ta bayyana nazarin da ta yi akan yadda aka ci zarafin fararen hula na tsawon makonni 2 da jama'a suka yi yayin zaman gida. Hukumar ta ce daga cikin mutane 18 da jami'an suka yi wa kisan gillar, 12 sun fito ne daga jihar Kaduna, yayin da biyu daga jihar Abia, sai kuma jihohin Delta da Niger da Ebonyi da Katsina da aka samu mutuwar mutane ɗaiɗai. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya kafa dokar hana fita a jihohin Lagos da Ogun da kuma Abuja don hana yaduwar cutar, yayin da gwamnatocin wasu jihohin su ma suka ɗauki matakin taƙaita zirga-zirgar jama'a. To masu kallon mu, kada ku shafa, kuna sauraron, kuna kallon labarai daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyan mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan mujallar Matashiya. Haka zalika za ku iya bayyana ra'ayinku akan labaran da muke kawo muku da ma sauran shirye-shiryen mu akan lambar waya 08096399266. Kaɓi wannan saƙo kafin labaran ya ɗora.
Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa?
Matashiya ce amsa.
Gidan jaridar Matashiya
na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa,
gami da faɗakarwa,
sadarwa,
har ma da nishaɗantarwa.
Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar gidan talabijin namu.
Ko sauraron mu a Matashiya Rediyo.
Ko kuma a yanar gizo matashiya.com.
Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta.
Kamar YouTube da sunan mujallar Matashiya.
Da kuma Facebook shi ma mujallar Matashiya.
Ko a Instagram a Mujallar Matashiya.
Har ma da Twitter @mmatashiya.
Kada ku sake a barku a baya.
Domin al'umma ne a gabanmu.
Mujallar Matashiya.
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 Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Waɗannan su ne hanyoyin da ya kamata mu bi domin gujewa kamuwa da kuma yaɗa wannan cuta. Na farko, ya kasance muna yawan wanke hannayenmu a kan kari.
Aƙalla na tsawon daƙiƙa 20.
Da ruwa da sabulu ko kuma wani abu da zai saka kumfa. Mu guji yin atishawa ko tari ba tare da mun rufe fuskar mu ba. Kada ya zamto muna taɓa bakinmu, hancinmu ko idanunmu ba tare da mun wanke hannayenmu ba. Mu rage shiga cunkoso, aƙalla mu samu tazarar ƙafa 6 a tsakani. Idan ya kasance mutum ya ji alamun zazzaɓi ko mura ko kuma sarƙewar numfashi, ya yi ƙoƙarin killace kansa tare da kiran mahukunta akan hakan domin ba shi agajin gaggawa. Ta hakan ne kaɗai za mu kare kanmu tare da 'yan uwanmu. Kula da rai da lafiya na da matuƙar muhimmanci a gare mu.
Wannan Mujallar
saƙo ne daga
Matashiya.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na Mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
To barkanmu da dawowa. An yi kira da gwamnatin jihar Kano da duba yanayin da al'umma za ta shiga a yayin zaman gida da za su yi na dole tsawon kwanaki 7. Shugaban gidan gonar Nana Farm, Alhaji Muhammadu Aminu Adamu, wanda aka fi sani da Abba Boss, shi ne wannan kira a yayin tattaunawa da ya da Mujallar Matashiya ta cikin shirin Abokin Tafiya. Abba Boss ya ce kamata ya gwamnati ta nemo hanyar rage wa al'umma raɗaɗin wannan zama da za ta yi a gida.
A duba gaskiya yadda take gundarinta, a fidda son zuciya a ciki, a fidda san ana son a faranta wa ko shugaban ƙasa ko waɗansu ƙasashe na waje, duk zancen banza ne. A fidda buƙata ta cewa muna son a ba mu kuɗin taimako shi yasa muke yin haka, in ba mu yi ba za a ce ba mu kula, ba za a taimake mu ba. Allah zai taimake mu. Mu kula da lafiyar mutanenmu, mu kula da buƙatar mutanenmu ta cin abinci, mu ja kunnensu, ba wanda yake so ya mutu sai dole. So ko su waye masanan ba su sani daidai ba ko kuma sun yi kuskure a sanin so da Allah a tsaya a gyara dan a ceci al'umma. Ita shi mulki da ake ana yin sa ne domin al'umma. Idan al'umma za ta cutu ta kowace hanya sai a nemi a kare. To mai girma gwamna, wannan ni dai na fasa maka bakin, na bakka kuma ka san yadda za ka yi abunka.
Da ƙarshe ya yi kira ga al'umma da su bi hanyoyin kiyaye kai daga wannan cuta ta hanyar ɗaukar shawarwari da jami'an lafiya suka bayar. To nan gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana cewa har yanzu babu wani tallafin kuɗi daga hannun attajirai da suka karɓa.
Mai magana da yawun shugaban ƙasa Malam Garba Shehu ne ya bayyana hakan, inda ya ce tallafin attajiran ƙasar nan irin su Alhaji Aliko Dangote da Abdulsamadu Isyaku Rabiu bai isa hannun gwamnati ba. Tun bayan ɓullar wannan cuta ta COVID-19, gwamnati ta miƙe tsaye wajen ganin ta magance yaɗuwar cutar a faɗin ƙasa ta hanyar ɗaukar matakai tun daga jihohi. Sai dai har yanzu gwamnati ta koka da rashin zuwan tallafin hannunta. To ƙetare kuwa, gwamnatin ƙasar Ghana ta samar da sabon manhaja a ƙasar da zai taimaka wajen gano masu ɗauke da cutar COVID-19. Gwamnatin ta ce manhajar zai taimaka wajen daƙile yaɗuwar cutar a faɗin ƙasar. Zuwa yanzu dai gwamnatin Ghana ta tabbatar da gano mutane 100 masu ɗauke da cutar coronavirus hanyar amfani da manhajar. To daga Amurka kuwa, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ba da umarnin dakatar da kuɗaɗen tallafin da ƙasarsa ke baiwa Hukumar Lafiya ta Duniya WHO bisa zarginta da gazawa wajen yaƙi da annobar COVID-19. Shugaba Trump ya ce za su dakatar da kuɗaɗen tallafin ga WHO har zuwa lokacin da za a yi nazarin kan rawar da hukumar ke takawa dangane da yaƙi da coronavirus. Trump ya zargi hukumar da baiwa siyasa muhimmanci fiye da matakin ceto rayukan al'umma. A cewarsa, da a ce hukumar ta yi nazarin cutar jim kaɗan bayan ɓullar cutar a ƙasar China, babu shakka da an magance ta ba tare da ta fantsama sassan ƙasashe ba tare da laƙume rayuka. A bara kaɗai Amurka ta baiwa Hukumar Lafiya ta Duniya da tallafin dala miliyan 400. Kawo yanzu an tabbatar da mutuwar mutane fiye da 125,000 da coronavirus ta kashe a sassan duniya, yayin da kusan miliyan 2 suka kamu da cutar, wadda ta girgiza ƙasashe tare da tilastawa gwamnatoci ɗaukar matakan killace jama'a a gidajensu. Yanzu haka dai shugabannin ƙasashen duniya na cikin damuwa, inda suke zumuɗin gaggauta janye dokar hana fita domin buɗe sabon babin farfaɗo da tattalin arzikinsu da coronavirus ta kassara. To da haka muka ƙarshen labarin. A madadin abokanan aiki, musamman Bashir Muhammad sai Fatima Abdulhadi Hotoro, dukkanin mu ƙarshen jagoranci Abubakar Murtala Ibrahim, ni Ahmad Hassan na karanto nake cewa kasance da mujallar Matashiya ko da yaushe. Sai an jima.